Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da safiyar yau Laraba, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Laraba 19 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Majalisar Zartarwa a Najeriya ta amince da Naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan zaman da majalisar ta gudanar a jiya, kamar yadda ministan yaɗa labarai ya shaidawa manema labarai. Wasu ɗaliban kwalejin fasaha ta tarayya a jihar Bauchi sun yi zanga-zanga a jihar bayan da aka matsa da yi musu fyaɗe da fashi da makami a ɗakunansu na kwana. Ɗaliban sun tare babbar hanyar Bauchi zuwa Dass da nufin nuna fushinsu, sai dai rundunar 'yan sanda a jihar ta ce za ta tabbatar da kama waɗanda ke da hannu a ciki. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane da dama a jihar Zamfara bayan kashe ladani da ƙaninsa a subahin Talata. 'Yan sanda a jihar sun tabbatar da haka, wanda suka ce zuwa yanzu, wato zuwa jiya, ba su kai ga gano adadin yawan mutanen da aka sace ba. An kai harin ne wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Bungudu a jihar. A safiyar jiya Talata ne dai wani abun fashewa ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda a jihar Rivers. Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar haka, kuma tuni ta fara bincike a kan lamarin, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar ya tabbatar. Mutane bakwai ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu 11 suka jikata a hatsarin mota da ya faru a tsakanin babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Ogun ta tabbatar da haka jiya Talata, ta ce maza biyar ne mata biyu suka mutu yayin da lamarin ya faru a ranar Litinin. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.